Na manta tun jiya 'yan uwanmu 'yan Nijar ban taya ku murna ba. Tchiani zai ƙara shekara 5 akan mulki. To muna taya ku murna, muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa ya gama lafiya, a zaɓe lafiya. Ubangiji ya ƙara muku arziki da ɗaukaka. Saboda mu ka san 'ya'yan Nijar 'yan uwanmu ne, ko maƙotanmu ne, kuma abokanmu ne, kuma abokan kasuwancinmu ne, dole mu taya ku murna. Duk ma da yake yanzu azumi ne ba lokacin siyasa ba. Mu ga yau ina Dauda. Shiru kake jin da Dauda da yaransa. Ga Tchiani zai ƙara shekara.
Haka kawai kai ba da ƙasar ku ba, ba ka da alaƙa da ƙasan, ba ka da ma'amala a Nijar, kawai rana ɗaya ka zo ka saki waƙoƙi, wai in har Tchiani bai yi resigning ba, ya sauka, ya zo ya ba Bazoum haƙuri ya dawo da shi akan mulki, za ka yi waƙoƙi ƙwaya 25. To misali, ƙaddara waƙoƙi guda 1000 za ka yi, in kai waƙa ƙwaya 1000, me za ta amfana maka? Ko me za ta amfana ma Tchiani? Dawo da shi baya za ta yi ko gaba? Yanzu ka yi waƙoƙin, amma yanzu gashi da Burgediya Janar ne, yanzu kuma full general ne. Kuma 'yan ƙasar suka yadda da tsarin shi kuma suka yadda da shugabancin shi, kuma har an ba shi dama ta shekara 5 sannan ya dawo da dimokuraɗiyya. So kaga 'yan ƙasa sun gamsu da mulki na adalci, ba maganan cewa wallahi tallahi billahi in dai har irin wannan dimokuraɗiyya ce za a dinga yi a Najeriya ta mulkin mallaka ta kama karya, wallahi azimu ƙwara mulkin soja sau 100,000, kuma 'yan Nijar sun fi mu 'yanci kuma sun fi mu freedom. Ina mai tabbatar muku kuma ina mai gaya muku gaskiya. Don me ba yadda za a yi a ce ana demokuraɗiyya amma a zo a yi kidnapping ɗin demokuraɗiyya, a zo a ƙwace ta, a sace demokuraɗiyya, a zo ana yayyaga ma demokuraɗiyya haddi, shi kanshi constitution ɗin ana wulaƙantar da shi. In dai har demokuraɗiyyar gaskiya ne. Saboda haka muna mai jinjina ma shugaban ƙasa Tchiani, kuma muna mai fatan cewan Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nisan kwana da irin wannan tsari da ya ɗauko mai amfani. Tabbas ba wai mawaƙin nanaye ba, mutanen kirki ma wallahi tallahi yanzu sai dai su ce ma Tchiani alasan barka. Yanzu Nijar ta samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ƙara ma ƙasarmu Najeriya zaman lafiya da haɗin kai da kwanciyar hankali da fahimtar juna tsakanin Najeriya da Nijar. Duk wasu 'yan baranda waɗanda ke son su kawo mana hatsaniya, wannan suna so su yaƙi da addinin musulunci ne, shi yasa suke against ɗin Nijar.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azunzuma mu, ibadun mu, karatu alƙur'ani mu, tsayuwan mu, Allah ya karɓa, Allah ya gafarta mana zunuban mu, ya gafarta wa ma'aihwanmu zunubansu, ya sa mu cikin waɗanda za ya ‘yantawa, ya yi musu rahama, ya gafarta musu, ya nisantar da su daga wutar jahannama a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Yau muna ainihin wato jidi ranar Alhamis a 27 ga watan Ramadan, muna cikin dare 28 a hijira 1446. Watan Ramadan kenan, ya yi daidai da 27 ga wata na uku Mars miladiya 2025. To alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan kaɗan daga cikin bidiyuka na saƙonnin nan ‘yan uwa musulmi mutanen Najeriya, wayanda dama wato ‘yan uwanmu ne na jini, ‘yan uwanmu ne na addini, ‘yan uwanmu ne maƙwabta, akwai auratayya, akwai zamantakeya, akwai saye da saisuwa.
Wannan suna daga cikin masu nagarta da kyaukyawan tunani daga cikin wasu na 'yan Najeriya, kamar yadda a cikin malaman ma akwai masu nagarta da basira da fahimtar wato al'amuran ƙasar Nijar da al'amuran ƙasar Najeriya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma wannan addu'a da kuka yi ga mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, a madadinsa muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunta tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan shine 'yan uwantaka ta gari. Idan kuka lura, duk abin da ya shahi al'amarin Najeriya, ba ku cika ganin 'yan Nijar suna katsalanda a ciki ba, in dai ba abin da ya shahi al'amari na addini, shi da bai da iyaka. Amma al'amarin ƙasa, to mafi yawa kai baka san irin rayuwar da nake ba a cikin Nijar, ni ban san irin rayuwar da kake ba a Najeriya. Ashe ba zan ce zan kafa kyamara in yi magana akan ƙasar ka Najeriya, alhali ni ba cikin Najeriya nake, ban san irin yadda kake mu'amala da hukumar ku ba, ko cutar ku ta kai, ko zaluntar ku ta kai, ko kyautata muku ta kai, ni ban sani ba. Wannan yana daga cikin dambalanci in ce zan kafa kyamara in yi magana akan al'amarin da ke faruwa a cikin Najeriya. Ana fahimta? Saboda haka mu yi ma junanmu fata alkhairi, mu yi muku fata alkhairi. Wata matsala ta samu, mu yi addu'a Allah ya kawo sauƙi, Allah ya sa a walwale. Wannan shine abin da yake da alkhairi a tsakaninmu. Amma ka kafa kyamara ka kammala lakun magunguna ga shugaban ƙasar Nijar, yayi hwara, yayi masa, yayi sure, alhali ga miliyukan mutane suna baya gare shi. Nijar gaba ɗaya kaf in ka game ta miliyan 27 yadda aka kiyasi. In ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara ba, ana samun mutum miliyan 100, miliyan 26 waɗanda gaba ɗaya jininsu da tsoka suna bayan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma ai wannan ya isa ya zama abin da zai nuna muku tun daga jiya da aka rantsar da wannan bawa Allah, aka bashi kambun mulki na shekara 5, aka ƙara masa martaba da matsayi a cikin soja. Social media ta ruɗe gaba ɗaya kaf. Ba waɗanda ke jin Hausa ba, har waɗanda ba su jin Hausa a ƙasashen duniya suna izuwa fata alheri su da jinjina ta musamman game da irin namijin ƙoƙari wanda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. Jarumi ne, wallahi jarumi na cikin duniya. An yi masa hurj, an yi masa hurjin musa, an yi masa barazana ta yaƙi, an yi masa babu irin barazanar da ba a yi masa ba. Ya ce shi dai in dai game da Nijar na, duk abin da ke faruwa ya faru, za su ceci ƙasar Nijar da al'ummar da ke cikin Nijar. In ba mu goyi bayansa ba, ba mu yi halicci ba wallahi. Domin sun zo na dan su ceci ƙasar Nijar, kuma sun ceci ƙasar Nijar. Kuma Allah ya yi mana tsawon rai, shekarar nan 5 za ku ga yadda Nijar za ta kasancewa insha Allah. Allah ya yi mana tsawon rai, ko mun mutu baya gare mu sai an tuno da wanga bidiyo da ni, in Allah ya so za a ga alheri da kyaukyawar rayuwa a ƙasar Nijar cikin shekarar nan 5. Saboda waɗannan bayan Allah ba abin da ke gaba gare su face ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Ya za a yi Nijar ta ci gaba? Ya za a yi talakawan Nijar su ci gaba? Ya za a yi arzikin ƙasar Nijar ya kasance na ɗan Nijar? Ya za a yi duk abin da ya kasance na Nijar na na Nijar na? Wannan shine a tunaninsu, shine a gurinsu a cikin rayuwa. Allah ka kama musu, Allah ka kama musu, Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République. Président de la République du Niger. Duniya ta ɗauke kuwa. Allahu Akbar. Kai, wani abu sai Allah. Wa ma ta sha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Saboda haka ku ƙyale karnan farauta 'yan siyasa can su yi ta haushi. Da ufa ɗalibu wal matsalub. Sun rige sun gaji. Sun gaji. Da ufa ɗalibu wal matsalub. Eh, mai biya da wanda aka biya duk sun raunana, Allah ya raunana shi su, ya kaskanta shi su. Da haka ku kaura kai daga gare su. Ku yi ta addu'a ga shugabannin ku, ku yi ta addu'a ga ƙasar ku ta Nijar, Allah ya kai Nijar matsayi a yabo. Karnan farauta 'yan siyasa da uwayen gidansu sun raunana wallahi. Allah ya ƙare da su. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar.
Allah ka kai ƙasar Nijar matsayi a yabo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing. Ku dibi abin da ya zaka Burkina yau. Abin da Ibrahim Traore ya ba da lakalin shi yau. Mota 900 ya ba da lakalin su sabi. Ba da katafila ba, na aiki. Waɗanga ma su ma yau ne sun ka zaka sabi. Da jirage na aiki ga sunan. Ku dibi abin da Traore shi ke yi. Ku dibi aikin da Traore shi ke yi a Burkina. No, ma respect Ibrahim Traore. Je suis enjaillé. Ku yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah. Allah ya taimaki AES.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.